Suna yin aikinsu. Barin baka misali, Allah ya kaddara duk watan duniya, duk satin duniya, mataki na harkar ƙasa da take ciki ana sanar da ni. Abin da za a rubuta a kai masa ana bani. Alhaji, duk satin duniya idan ka ji an kai hari ɗaya, wannan harin guda ɗaya a cikin labarin hare-hare da aka samu guda 13, za a daƙile 10, akalla 12. In ka ji ɗaya, to 13 aka so a yi. Sai a yi amfani da kuɗi da hanyoyi da na'urori a daƙile, amma saboda ba a bayanai, ba abu ne da ya kamata a ji ba, dan za su iya gane cewa an gane, sun san me ake yi. Mu muke ganin abin da muke gani. Abin da nake tsorar wa ɗan arewa, idan ya je ya shiga cikin waccan ajandar ta waɗancan mutane da sun faɗa mana da shi on record cewa sai sun kifar da gwamnatin nan. Gwamnatin wa? Gwamnatin Muhammadu Buhari. Gwamnatin wa? Gwamnatin Arewa. To shikenan, idan kai kana tunanin kai kansila ne, ko kai gwamna ne, ko kai ɗan majalisa ne, ko kai sanata ne, ko kai kana amfana da wani, in Buhari ya tafi, shi daman fa ba daɗin mulkin wai daɗin ne ya kawo shi ba, ceto ne ya kawo shi. Dan ba wata riga yake sawa mai kyau ba, ba wani mota yake so ba, ba kuɗi yake so ya tara ba. In ya tara, lokacin da aka mai juyin mulki na farko ma yana soja, yana je yana gani aka ce a juye. Duk mutumin da yake mai hankali ne dan arewa, in ya bari aka yi wannan, da kai da ni da kake kururutan cewa ma ba a yi maka komai ba, to wallahi tallahi sai ka zo ka yi kuka. Babban abin da nake tsoratan mana, shekara hudun farko ya rufe ido ya ƙyale a kudu an yi musu komai. Yanzu lokaci da ya kamata aka shimfiɗo abubuwa na arewa. Bari ba da misali guda uku.
Minti ɗaya.
Wannan harkar titin dogo da aka shimfiɗo daga Lagos zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza, sai da aka shimfiɗo shi har ya kusan zuwa Abuja. Sannan an radi an riga an gama daga Abuja zuwa Kaduna. Yanzu ya ce a ba da aiki daga Kaduna zuwa Kano zuwa Katsina zuwa Jigawa zuwa ina ne har zuwa Nijar. Duk hanyoyi yake wa ɗan arewa ta yadda in lokaci yayi nan gaba an ce ma ba a son zama taron, kana daidai inda zaka je. Layi ne, titi ne mai layi biyu na zamani wanda shi kadai ya ishe mu. Tattalin arzikin mu ya dawo, tattalin arzikin jihar Kano, Najeriya da Afirka da Arewa ya dawo. Za a ci gaba da zuwa da ƙasashen yammacin Afirka, Burkina Faso, ina ne, Nijar, Libya, ana zuwa ana siyayya kamar yadda ake yi da. In sun tare ta can ɓangaren harkar abin da ya shafi North East, to gashi an buɗe ta nan.
Kana
Waɗannan ayyuka da aka jefo, ga aiki na AKK ɗin nan Abeokuta, Abuja, Kaduna, pipeline ne za a zubo bututu wanda za a ringa hankado iskar gas da zai kawo ƙarshen farfado da masana'antunmu, tun da wutar lantarkin ta ƙi samuwa yadda ya kamata. Sai ya zama da cewa an bar wa gidaje da sauran shaguna, amma manya-manyan kamfanin da ka ga bututu nan. Obasanjo wata 6 ya rage gama mulki aka fara aikin bututun gas ya tafi Abeokuta. Dalilin da ya sa kaso 60 na kamfanin da kan Najeriya suna jihar Ogun. Saboda me? Saboda wuta. In kana da wannan, ko wannan birnin Cairo ka je a ƙasar Egypt, za ga kaso 90 cikin motocin Cairo a ƙasar Alkahira, Misra, ga baki ɗaya tasi in ka je airport, in ka zo aka buɗe za a sa ma jakarka, za a ga silinda ta gas. Sun daina amfani da fetur. Wannan gas da za a kawo Kano, already manajan darakta ko kuma darakta, babban darakta na hukumar DPR, Sarki Mahmud, ɗan Kano ne. Ya tafi ya je ya gama shiryawa akan yadda za a ɗauko wannan kamfanin da zai zo ya ringa ƙera motoci, ko kuma motocin da aka kawo su daga Turai da bututu na fetur, za a yi musu ma'aikata a nan Kano da za a ringa sarrafa gas ɗin nan. Zaka je a dora maka gas, in zaka sa fetur na naira 500, in ka sa gas na naira 60 ya ishe ka ka wuni kana yawo. Duk waɗannan alheran da za a kawo ya taho, an fara aiki, an ce ko kuɗin Najeriya zai ƙara sai an yi wannan, shi ake bakin ciki. Titin da aka ɗauko daga Kano zuwa Abuja wanda ake ta jan kafa don shugaban ƙasa kare samu nasara, shi ake mana bakin ciki. Aikin kaza, ku tuna lokacin abubuwan da aka faru kafin Umar Musa ya mutu, dan ruguza su aka yi. To ina koka ma, ina tausaya ma ɗan arewa lokacin da shugaba Muhammadu Buhari zai zo ya nannaɗa hannunsa, wai har an fito wai ana zanga-zanga, ana cewa ba a san SARS, an ce a rushe, amma an ci gaba da zanga-zanga, an ce ba. To nan gaba sai sun zo sun ce sai an rushe gwamnatin ma. Amma yan arewa mun marasa kishi da bisa hango cewa me suke buƙata ba, da baka san in ya sauka ba za a dora maka ba, har kake fata kake tunanin cewa eh, wannan movement ne na revolution. Menene yasa suka ringa shirya irin wannan zanga-zanga a ƙasar Ingila? Menene yasa suke shirya ta a ƙasar Faransa? Menene yasa suke shirya ta a ƙasar America? Ana ta kullawa. Menene yasa wasu daga cikin ƙasashen duniya suke shiga? Menene yasa kafafen yada labarai na duniya da na cikin gida wanda suke na ɓangaren kudu suke yayata wannan abun? Menene yasa ake ɗaukar kuɗi ake ba su akan kaza? Ranar Juma'a nan za mu taho. Sun je sun tare airport, muna cikin wannan gosulan, an hana tun safe jirgin da zai tashi ƙarfe 4 sai ƙarfe 10 dare tashi. Duk wanda zai yi tafiyar kilomita 20 sai da ya kilomita 100.
Ya zaga ta Zuba ta ina ne sannan ya zo. Da yawa akwai matar da tana da ciki ta taho za a kai ta asibiti, a cikin wannan go-slow ta haihu. Wannan zalunci ne ko adalci ne?
Kana nufin duk wannan zanga-zangar da ake yi ana yi ne don a tankwaɓar wa 'yan arewan wancan abu da za su dandala koko?
Wannan shine hasashe da muka yi na masu ilimi, suke ganin cewa an ɗauko yi wa arewa aiki, suke so su kawo dalilin da suke ganin cewa kamar akwai yiwuwar 2023 ba lallai mulkin nan ya koma ɓangaren su ba, to tun yanzu ma su tankwabar. Wannan kada ka dada kar ka rage. Shugaban kasa ba zai bari 'yan sanda ko jami'an tsaro akan mulkin sa ya kashe mutane ba. Lokacin da aka soke shi na farko ma sai ne ya ɗauke hannu, duk da ya samu loyalist jami'an tsaro waɗanda sun ce su sun je sun gani suna tare da shi. Amma wannan hannunka mai sanda ne ga al'ummar ƙasa. Idan kuka riƙe hannunku, to kun yadda cewa eh, abin da ake yi ba ku da confidence a kai, kuma kuna goyon baya. Kuna ji kuna gani mutane da suke saka wando dogo ne, amma za a gan shi ya zo wurin cinya. Mutane da duk jikinsu an yayyanka shi, za a ga cewa ga tattoo ne, waɗanda ba su san Allah ba, ba su san annabi ba, su san gabas ba, waɗanda gabaki ɗayansu in ka bi suna kama da criminal, masu shampoo, masu tara gashi a kansu, waɗanda gabaki ɗaya duk masu zanga-zangan nan kaso 90 cikin 100 'yan kudu ne. To amma har wasu masarsa kishi daga arewa su ce wai suna tunanin ma za su fara. Mu ba mu tashi mun je mun ce mu mun yarda da shugabanmu ba. To magana ce wannan abu ba magana jam'iyya ba ce ba, ba magana Muhammadu Buhari ba ne, magana ce ta arewa da kudu a fahimta ta. Mutane ya rage gare mu mu tashi mu kwaci kanmu saboda rayuwarmu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Idan ba mu bi, wallahi Allah zai kama mu.
Daga ƙarshe, rawanin da kake kai rawani ne na ƙasa gaba ɗaya, mai kula da kwamitin tsaro na majalisar ƙasa gaba ɗaya da bayanan cikin gida. Idan har kun san cewa wannan zanga-zanga da ake yi wata ajanda ce kullalliya, me yasa har gwamnatin ku za ta yadda ta biye musu har ta ce ta soke wancan ɓangare na SARS ɗin?
Wannan bayani da ne maka, na yi maka ne ba a matsayina na dan majalisa ba, a matsayina na dan arewa masoyin shugaba Muhammadu Buhari. Shi kuma wancan dalili na yi maka ne a matsayin shugaba Muhammadu Buhari na mutum mai adalci wanda yake yin abin da ya kamata saboda abin da yake ganin cewa shine daidai saboda ci gaban kasarsa. Shugaba Muhammadu Buhari mutum ne da kullum yana tuna rantsuwar da ya da Alkur'ani, kuma duk abin da yake yana iya fahimtarsa da gwargwadon abin nan ɗinsa, bai taɓa yin wani abu don ya cutar da wani ba. Ya ɗauki amana ya ba wa mutane, ya rage gare su su fito su riƙe amanar da ya ba su, kuma su yi wa mutane adalci, su kuma su tausaya wa al'umma.
Yanzu sun ƙi barin tituna saboda sakanni ya rage mana. A jami'ance a kuma hukumance, kuna da wani shirin ɗaukan mataki a matsayinka na wanda ya kamata a ce ka san hakan?
Duk mutumin da ya ce yana so gwamnati ta yi abin da ya kamata ta ce ta yi, to shi ma ya kamata in aka ce abin da ya kamata ya yi. Na farko dai an haramta wannan zanga-zangan a Abuja, ga doka ta COVID-19 wacce ta haramta cewa ya zamana cewa akwai abubuwan da za a iya yi na harhaɗuwa. Amma duk da haka ba a haƙura ba, aka zo ana yin waɗannan abubuwa. To ya rage ga al'ummar ƙasa ya zamana cewa ɗan arewa ya san cewa wannan al'amari da shi ake. Idan shi ma fitar yake so za a yi, a fito mu ce mu ko mun gamsu da abin da ake yi. In kuma ba haka ba, mai Allah wadai da abin da ake, ba ma ciki, ba mu suke wakilta ba. Amma ya za a yi kawai muna jin muna ganin mu riƙe hannunmu mu ƙyale mutane da asalinsa ma wasu suna da fasfot kala biyu? Kai a Najeriya a arewa kafin ka samu mutumin da yake fasfot kala biyu yana da yawan gaske. Daga kasuwa, gona, gida, makaranta, aiki, shikenan. Wani daga garinsu ma bai taba zuwa wani gari ba. Amma mutanen da suka zo duk wannan suka tsatsaga jikin nan nasu da tattoo, da waɗanda suka zo suka saki wando suna yin ass down, waɗanda suke yan Yahoo boys, su zo suna da jihohinsu, suna da wasu ƙasashen. Yanzu a wasu jihohin a Najeriya, magana da nake gaya maka yanzu, wannan abin ya koma a ciki da daddare suke zuwa su ringa yi mutane sata. Ana ji ana gani, mutane ne da za a ce sun fi ƙarfin doka. Mutane ne fadda idan suka zo suka tare hanya, suka ƙwace wa mutane abubuwansu, su kashe mutane, za su fara haurawa gidajen mutane, wallahi billahi.
Honorable, gaba ɗaya ba mu gyatse ba, dole haka za mu gimtse saboda sha'ani da lokaci. Kila idan an ƙara samun dama ma ƙara marabta ka mu ɗora daga inda muka kwana. Allah ya mai da kai gida lafiya, da fatan kuma nan gaba mun ƙara neman ka za ka waiwaye mu.
Insha Allah, insha Allah. Allah ya saka da alheri ya kuma ba mu zaman lafiya, kuma ya fahimtar da mu, ya sa kuma mu 'yan arewa za mu farka mu gane waɗannan abubuwa da ake kullo mana ciki da waje da ciki da waje da ciki da waje da ciki.